Barkanmu da shan ruwa, mutane na. Ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa ya tabbata cewa Frenkie de Jong ba zai buga El Clasico da za a buga jibi ba idan Allah ya kai mu. Yanzu haka muna da mutum huɗu waɗanda ba za su buga El Clasico ba: akwai Pedri Gonzalez, akwai Ousmane Dembele, akwai Christensen, sannan kuma akwai shi kansa Frenkie de Jong. Waɗannan 'yan wasa guda huɗu ba za su samu damar buga El Clasico ba. Ba mu taɓa tunanin cewa Frenkie de Jong ba zai buga El Clasico ba, sai a yanzu aka tabbatar mana da cewa ba zai samu damar buga wannan wasa ba. A cewar gidan rediyo Catalonia, sun tabbatar mana da cewa Xavi zai ci gaba da amfani da midfield ɗinsa guda huɗu domin samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan Allah ya kai mu ranar Laraba. 'Yan wasan tsakiya da zai yi amfani da su dai ya haɗa da Sergio Busquets da Sergi Roberto da Franck Kessie da Gavi. Waɗannan su ne 'yan wasa guda huɗu da zai yi amfani da su idan Allah ya kai mu. Sannan kuma zai saka Gavi ne a ɓangaren lamba 11, zai saka Franck Kessie a ɓangaren lamba 8, Sergi Roberto a ɓangaren lamba 10, sai lamba hudun mu kuma shine wanda muka sani dai a gurin Sergio Busquets. Waɗannan su ne midfield ɗinmu guda huɗu da za a yi amfani da su idan Allah ya kai mu jibi kamar yadda aka saba. Sannan kuma ina so ku faɗa mana a cikin wannan comment section ɗin, shin nawa kuke ganin Barcelona za ta iya cin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? 2-1 ne ko kuma 1-0, ko draw za a buga, ko Madrid ne za su ci, ko kuma Barcelona ne za su yi winning? To ko Barcelona ne za su yi winning dai, ka faɗa mana nawa Barcelona za su ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ni dai na ce 1-0 Barcelona za su ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan Allah ya kai mu ranar Laraba. Mu haɗu da ku a comment section. Na gode.